Shugabannin Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya sun ƙara ƙaimi wajen kira ga jam'iyyar APC da ta amince da tsarin baiwa 'yan majalisa masu ci tikitin takara kai tsaye ba tare da hamayya ba a zaɓukan 2027 masu zuwa. Wannan kira dai ya fito ne a yayin babban taron zaɓen shugabannin jam'iyyar na APC a karo na huɗu, wanda aka gudanar a dandalin Eagle Square da ke Abuja, inda jigajigan jam'iyyar suka hallara domin zaɓen sabbin shugabanni da kuma tsara makomar jam'iyyar. Da yake jawabi a madadin 'yan majalisar APC a majalisun dokokin Najeriya guda biyu, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana cewa baiwa 'yan majalisa masu ƙwazo damar komawa takara kai tsaye zai taimaka wajen tabbatar da daidaito da kuma ci gaban harkokin mulki. Ya ce wannan mataki zai ƙarfafa ci gaba da aiwatar da manufofin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, musamman ma ajandar nan ta sabunta fata, wadda ke da nufin inganta tattalin arziki da kuma walwalar al'umma. Sai dai wasu masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin cewa tsarin tikitin kai tsaye na iya haifar da cece kuce a cikin jam'iyyar, musamman ma daga masu son tsayawa takara, inda za su ji an tauye musu haƙƙi da kuma damar fafatawa. A gefe guda kuma, magoya bayan wannan tsari na cewa zai rage rikice-rikicen cikin gida ga jam'iyyar, tare kuma da tabbatar da ɗorewar manufofi da ayyukan da aka fara. Ana sa rai jam'iyyar ta APC za ta yi duba mai zurfi kan wannan buƙata yayin da ake shirin tunkarar manyan zaɓuka a shekarar 2027. Sahura Usman, FVM Hausa International.